A ba da hanya da Allah a buɗa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والهدي هدي المصطفى وسواه هوى وضلال لا سقط بالوراه، فوحي من الله الجليل جلاله على أكمل الأرسال وهو تلاه، فبينه إسلام دين شريعة لذا الوحي غير مصطفى وهداه. أحب الرسول المصطفى الكرم إنه تشرب قلبي حبه وهواه، ولملا وعيني قد رعته بي حيما أحب وأهوى عينه وسناه، تجلت له الذات العلية قبل ما رعت غيره إذ ما هناك عداه، فأول محبوب وأول ذات وأول مذكور منيل لقاه، فقام يوم غير حبا وغيرة يقول فما غيري يشم شذاه، فمنع عطا بعد وقرب حجابه زوال عذاب فاستنر بسناه، فمهما يقل لا لا سبيل لوصل من تحب فقل لا لا أراك سواه، فأنت مراد الكل والكل واصل، فمهما دراك العبد نال مناه، عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وأصحاب وآل وصحبه قد علوا بالعلا. العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل وإنك لعلى خلق عظيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه وسلم. سلام على من جاء والكون كله ظلام ومن أنواره قد تنور. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتعرفي بنظرة تاتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya mu daga cikin waɗanda za su musharaka wannan al-mubaraka, mu nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiyar mu da samun sayyidul wujudi wa almu shuhudi maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ban san abin da zan faɗa ba, amma malamin da ya sauka a nan wajen, Sheikh Malam Nazir, ko ta magana da ya faɗa daga farkon maganarsa, ana magana ta bigi na sosai, ta sa ni wa'insu tunani da yawa. Yana magana akan cewa Allah sallallahu alaihi wa sallama farkon kawo mishi wahayi da aka yi, ya dawo wajen mai ɗakinsa sai da Khadijatul Kubra radiyallahu anha, yana mai gaya mata ni khashitu ala nafsi, ina je ma kaina tsoro, ban san me yake damuna ba, ban san menene ya faru da ni ba. Amma take a wajen bai gaya mata ba shi manzo ba ne ba, ita ma bata ma san shi manzo ba ne ba, domin har sai da ta kai shi wajen Warqat bin Nawfal sannan yake gaya mata wannan namusu ne da aka ba wa Annabi Musa. Amma abin da ta gaya masa, ta ce kalla wallahi la yukhzika Allahu abada.
Ta ce sam, wallahi Allah ba zai taɓa kunyata ka ba. Amma mai isa? Ta ce saboda wa'insa halayya, innaka latasla rahima wa tahmilul kalla wa tasdiqul hadisa wa taqrid daifa wa ta'inu ala nawa'idil haqq. Ta ce saboda kana sada zumunci, kana ɗaukar nauyin wanda nauyin ya fi ƙarfinsa, kana yin gaskiya, kana saukar baƙi, kuma kana taimakon mutane akan gaskiya. Abin da ya daki zuciyata a nan shine idan mutum ya koma tarihi ya ga rayuwar da Larabawa suke gabanin bayyanar Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsu ta jahiliya, irin wancan hadisi mai tsawo na Imam Ahmad wanda ya kawo shi cikin Musnad nashi, a zantawa ta kasance tsakanin Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu da Najashi lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. A cikin hadisin yana da tsawo, yake gaya wa Najashi, mu mun kasance mutane ne jahilai na abdul asnam, muna bauta ma gumaka, wanda ya fi ƙarfin wani kawai zai zalunce shi ne, muna ƙwace dukiyoyinmu, ba muna ƙwace mataye, muna yin dukkan ayyuka na ashiraranci da alfasha. Allah ya yi mana ni'ima da samun wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. To a wannan bi'a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tashi, a wannan bi'ar ya tashi. Malaman sanin halayyar ɗan adam sun ce akwai abin da ake kira da environmental factor. Idan ka tashi a alƙarya, kana iya ɗaukar waɗansu ɗabi'u na 'yan wannan alƙarya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san dukkan waɗannan ɗabi'un nasu ba. Bari ma dai wani abu sabo da ya bayyana gare shi yake ji ma kansa tsoro, amma matarsa take ce mai wannan ba mummunan abu ba ne ba, saboda masu mai irin wannan kyawawan halin naka ba zai yiwu ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya irin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi tun gabanin ya aiko shi yake da kyawawan halaye, ya aiko shi yayi amfani da wa'annan kyawawan halayen nasa ya fitar da mutane daga cikin duhu, daga cikin munanan ɗabi'u zuwa cikin haske da kyawawan halaye, cikin sauƙin kai, babu cizgunawa, babu hantara, babu yaƙi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi yaƙi da sunan abin da ake nufi da yaƙi ba. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa da annan nabi al-hashimi dara ma ghaza wala sadda udwanan wa radda dalala taqazahu al-adwa'u sharqan wa maghriban yubin al-huda fi'lan wa qalan wa hala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi yaƙi ba, bari dai sadda udwanan ya toshe ƙiyayya ne, wa radda dalala ya kori ɓata ne. Ga damuwa da ƙiyayya da ta'addiya sun bayyana gare shi gaba da baya, dama da hagu, amma sallallahu alaihi wasallama yana bayyana shiriyar Allah da maganarsa da halinsa da aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Yadda zai tabbatar maka da wannan maganar shine annabin da ya zo ya ce idan za ku yaƙi kafirai, kada ku kashe ƙananan yaransu, kada ku kashe matayensu, kai inda suke bauta ma kada ku lalata wajen, kada kuma ku lalata musu gonakinsu. Wannan ne yaƙi gabanin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba yaƙi, domin a cikin salon yaƙi ne a kashe duk wa'annan abubuwa, amma shi da ya zo sai togace ce banda wa'annan abubuwa. Tare da haka gabanin ya yaƙi sai ya kira ku zuwa ga Allah. Idan kuka iya nemi ku ba shi izini ya shiga ya kirawo talakawan naku, ga wasiƙu nan burjik wanda ya aika zuwa ga manyan sarakunan duniya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya aiko shi ya fitar da mutane cikin kyawawan hali, duk jafa'i, duk masifa, mutane sun san yadda rayuwar Larabawa suke. Wani mawaƙi su yana cewa kiramun falazu bikin yudriku taflahu walal jarimul jani alaihim bi maslami. Wai manyan mutane ne, amma abin da suka yi suka cancanci wannan kirarin shine duk wani na cikin su idan yayi mummunan aiki ya gudo, ba sa miƙa shi zuwa ga hukunci. Haka zalika idan suka zalunce ka baka isa karama. Wannan ba ɗabi'a ba ce da kyau. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan ya zo yake kiransu zuwa ga Allah.
Suke mai jafa'i. Allahu wa azahu bi kulli isayati fa qadal baraya lil hanifati sallallahu alaihi wa sallam, mai da shawara radiyallahu anhu. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya dubi wannan kyawawan hali na annabinsa gabanin ya aiko sa da kyawawan halinsa bayan ya aiko shi, ya yabe shi ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle cewa kai manzo kana kan ta'ada kyawawa. Imam Tabarani ya rawaita hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala ba'athani bi tamami makarim al-akhlaqi wa kamali mahasin al-af'ali. Sallallahu ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko ni domin in zo in cika kyawawan halaye, sallallahu alaihi wasallam. Shaw radiyallahu anhu ke cewa wa shahida Allahu al-azim bi annahu azimun li khairil khalqi khulqul muhazzab. An tambayi mai ɗakin sa sai da Aisha radiyallahu anha game da halinsa, suka ce ai ba ke halin nasa alqur'ani, duk abin da Allah ya umarni manzo Allah yana aikata shi ne gabanin ya muku umarni. Malaman da suka yi shari'in hadisi suka ce kamar yadda aka san ma'anoni na alƙur'ani da sufofinsa ba su iya ƙidayuwa, haka halayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da yawa gaskan da ba ta iya ƙidayuwa, kuma da wa'innan halayen ya tattara ya kirawo mutane zuwa ga Allah. Suka ce kuma idan ka tattara za ka iya cewa menene ya ba shi damar tattara wa'innan kyawawan halayen? Suka ce saboda tsabar kaifin hankali irin nasa. Allah bai taɓa wata halitta mai kaifin hankali irin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Abu Nu'aym ya kawo cikin Hilya, haka zalika a ya karɓo daga Ka'ab bin Munabbih, ya ce na karanta littattafai na manya-manyan masu hikima na duniya guda 71, amma da na tattara sai na gano cewa da Allah ya bawa halitta kaifin basira da hankali, idan za ka haɗa ta da abin da Allah ya bawa manzon Allah na kaifin basira da hankali, kamar yawan rairayin duniya ne ka haɗa shi da wata kan ƙwaya ɗaya na ƙasa ta kawai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan kyawawan halayen, waɗansu aka ja su da tsabagen kyauta nasa, waɗansu aka ja su zuwa ga addinin da tsantsar haƙuri a lokacin da ake da damar rama, sallallahu alaihi wasallam. A Imam Tabarani ya rawaita hadisi daga Zaid bin Sa'adata, ya ce wani Bayahudi ya zo wajen manzo Allah, annabi ya zo wajen sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi bashin shakir, an ajiye kwanaki da za a zo a biya bashi, lokaci bai ba, kuma an san shi mutum ne mai jafa'i wajen karɓan bashi. Yana zuwa, annabi yana tare da sahabbansa, yana zuwa ya ce ala tafiye haƙi ya Muhammad, ba za ka bani haƙi na ba ya Muhammad? Wallahi innakum ya bani Abdul Muttalib, wallahi ku ƴaƴan gidan Abdul Muttalib kuna da taurin bashi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana wajen, ya ga za a yi sula adali a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya miƙe ya zare takobi, ya ce manzo Allah ka miƙe izini cire kanshi a wajen nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba ka gani su'ul adab aka, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna wa huwa kunna ahwat ila ghayra hadha minka ya Umar. Da ni da shi abin da nake buƙata ba wannan ba ne ba. An ta'amura ni, annabi ya fara da kansa, wai annabi Sayyidina Umar mai siya, an ta'amura ni bi husnil ada'i wa ta'amurahu bi husnil taqadi. Ka umarce ni ne ka dinga kyautata biyan bashi, subhanaka. Shi kuma ka umarce shi da kyautatawa wajen tambayar bashi. Saboda haka tafi da shi, biya shi bashinsa, wa zidu 20 sa'an makana rufa, ka ƙara mishi sa'i 20 saboda ka firgita shi, ka ƙara mai bashi sa'i guda 20, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan kimma ce ta musamaha, kimma ce ta haƙuri a wajen lokacin da ake da damar ramawa, sallallahu alaihi wa sallama. Ga abin da ya faru da shi a yaƙin Uhud, an karya ruba'iyya tasa. Suka ce annabi ai musu mummunan addu'a, ya ce inna Allah ma ba'athani la'ana, Allah bai aiko ni ban kasance annabi ne ba, inna ma ba'athani da'i rahma, Allah ya aiko ni ne in kasance mai kira wa rahmatan, kuma rahma ga ɗarkai. Allahumma ghfir liqawmi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta ma mutanen nan domin ba su san ka ba ne, ba su san ni ba, ba su san akan Gaskiya nake kiransu ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To wannan imma Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga kyawawan halayyarsa a lokacin da gabanin aiko shi, abin da sai da Khadija ta siffanta shi da shi, ga kuma a bayan an aiko shi a lokacin tsanani. Kai to bari ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna kyawawan halayyarsa a lokaci a guri da yake da mafi muhimmanci a wajen musulmi. Imam Muslim ya rawaita hadisi da kitabul masajid cikin sahihinsa, hadisin da aka karɓo daga Muawiya ibn Hakim al-Sulami, ya ce lokacin da nake farko farkon shiga addinin musulunci, na zo ina sallah a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna sallah sai aka samu wani daga cikin wannan wanda suke sallah yayi atishawa. Ya atishawa fa qultu yarhamukallah, nace Allah ya ce mishi yarhamukallah. Fa faramani alqawmu bi absarihim, nan da na mutane suka ringa jifana da idanuwansu, saboda me ya zo da abin da ba daidai ba ne ba. Waja'alu yadribuna bi aydihim afkhazihim, suka kasance ala afkhazi, kasance suna dukan hannayensu akan cinyoyin su cewa yi. Da na ga suna so da yi shiru, in ji sayyidina Mu'awiyah bin Hakam as-Sulami, ya ce sai na ja baki na ne shiru. Yace da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah, fa wallahi ma darabani wala shatamani wala qahara. Annabi bai dake ni ba, bai zage ni ba, bai gaya mu wata bakar magana ba. A'a, sai ya kira wani ya ce inna hadhihi masajid la taslu shay'an minha shay', inna salatu wa tasbihu wa qira'atu al-Qur'an. Wannan masallacin ba abin da ya cancanta gare shi sai sallah da tasbihi da karatun Alqur'ani. Shi da kansa wannan kimmar kyakkyawan hali da Annabi ya masa, ya ce ya abi wa ummi ma ra'aytu qablahu wala ba'dahu ahsana min ta'liman. Ban taɓa gani wani gabansa ko bayansa wanda ya fi shi iya koyar. To wannan ɗan da malamin nan ya sauka ya faɗa, shi nake buƙata a mujtama na, shi nake buƙata a wannan society. Kada mu mayar da wajen maulidi wajen da ya kasance a al'adu su gawa. Mu yi ƙoƙari ya zama cewa waje ne da za mu nuna ma kanmu, mu nuna wani mu wane ne manzon Allah kuma cikin kyawawan halayyarsa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka waɗanda suka wannan maulidi da alkhairi. Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi hidimar da aka yi, duk abin da aka tara, duk yawa duk abin da aka yi aka fitar kaɗan ne a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da tilin waɗannan baituka nashi sama da guda 6,000. Na ji babban sakataren sa Sheikh Mahmud Jau yake cewa ni ina da wa'insu kasidu da shi wa manzon Allah wa'inda suke makhtuqat ne, masu manuscript ba amma dabba su ba, amma a kuje ne sai da na ƙirga sama da baituka 10,000. Amma duk da haka duk yawan su ya ce a teku wa innal kusra qillun bi qillati taqabbal bi fadlin minka ya khayr munqizi wa kullu amin wa antum bi khair wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai Allah ya saka da alkhairi. Wannan bayanai daga sayyidi dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma wannan muhalli irin abin da ya kamata mu saurara kenan mu ji daga akhlaq na manzo Allah sallama da kuma yadda za a yi ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai baki da suka shigo mana bayan muna gabatar da wannan. Akwai shi Abubakar Bakatai, muna masu barka da zuwa. Akwai sai malam mai jama'a, shi ba muna masu barka da zuwa. Kuma kafin zuwa su akwai wakilin ɗan majalisa mai wakiltar Nasar kuma Nasir Alawar Nasir, wanda Rabiu Abin Bego ya zo ya wakilce shi har ya riga ya fita ya tafi. To muna masa fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Za mu koma ɓangaren sha'irai, za mu kira Malam Umar kullum kullum ya zo ya mana yabo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa la yatafaddal mashkur. Akarwaka Allah. To akwai